Alhamdulillahi, ƙasidar mu ce ta safiyar yau inda take cewa kar ka bar mutumin da yake neman buƙata daga gare ka, babu mamaki kai ne ƙarshen wanda yake tsammanin zai agaza masa. Hatta iyalina suna ce min kamar yaya, to sai nace to bari mu ɗan yi bayani mu yi sharhi kaɗan game da ita wannan ƙasida. Akwai wata mata da take sayar da abinci, sai wani bawan Allah ya zo mata yana neman alfarma ta zuba masa daga abin sayarwar ta abincin nan. Sai ta ce masa gaskiya ba za ta zuba masa ba domin ita ma siyowa take yi ko karɓowa bashi ma take, sai in ta saida ta mayar wa masu kuɗi da kuɗinsu a bata na gobe. To gaskiya ba za ta zuba masa ba. Sai mutumin nan ya koma gefe ya zaman shi haka ɗan gefe. To can kuma sai wani bawan Allah ya zo. Da ya zo ɗin nan sai idon shi ya kai ga wancan bawan Allah. Sai ce wancan zaman me yake a can? Ta ce ya zo ne wai in zuba masa abinci, in ba shi abinci. Na ce to ni ma gaskiya ba zan iya ba shi ba domin ni ma siyowa nake. Sai ce subhanallah, ce to kira shi a zuba masa abinci. Sai ta je wurin shi take cewa bawan Allah zo a zuba maka abinci. Ana ta kiransa zo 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 zo. Ashe bawan Allah nan rai ya halinsa ya koma ga Allah, ya rasu. Ya rasu. Hankalinta ya tashi. Hankalinta ya mugun tashi. Lokacin da ya zo yana neman ta taimake shi, ba ta taimake sa, ba ta san halin da yake ciki ba. Ba mamaki ita ce ƙarshen tsammanin shi da zaton shi cewa za ta taimaka masa, sai ba ta ba shi ba. Dalilin haka sai ga ya zama silan mutuwarsa ko masa ga Allah. Shi kuma wancan ya yi bisa kyakkyawan niyya a kira sa domin ya ba shi irin abin da yake buƙata ne ya ci ya sha. Ko da aka je ya sha. To shi yasa lokacin da wani ya zo maka yake neman taimako, ka taimaka masa, ba mamaki kai ne ƙarshen tsammanin shi. Assalamu alaika ya Rasulallah.